Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Bilal ne ya shigo yana faɗin, "Ci abinci, kin ji auta?" Ya faɗa min lokacin da ya ɗauko noodles yana bani da chopstick. Amsa nai ina kallon sa. Ya ce, "Na san tun da kika ce kar a miki aikin nan, na san lafiyar ki kalau. Gaya min menene ke damun ki?" Wata farar takarda na ɗauka wacce ke kan wurin da ake ajiye magani, na rubuta masa, "Mutanen da suka kashe Amina nake son a kama su a kashe su, shine kawai hankali na zai kwanta." Kallo na yayi tare da cewa, "Ba na son kina wanka da jinin mutane, domin ba na son haka ya taɓa min rayuwarki da ta 'ya'yana." Kallonsa na yi, sannan ɗauko biran na rubuta, "Zan kashe su ko da hukuncin kisa ne a kaina." Ya ce, "To shikenan. Me yasa ba za ki yi min magana ba? Ba na jin daɗin haka." Na ƙara rubuta masa, sai dai ba na jin daɗin yadda nake masa. Washe gari yana sallah, Alman ya shigo da gudu, ya samu yana sallah. Komawa ya yi tare da gaya min Faisal ya farka. Marmashin farin ciki na yi tare da sauka daga kan gadon, na nufi inda ɗakinsa yake. Na tarar likitoci a cikin ɗakin suna masa tambayoyin nan nasa mai shegen hawa kai. A can Jama'ar kuwa, motar 'yan sanda uku ne ya shigo unguwar su Ammi. A ƙofar gidan su Ammin ta tsaya. 'Yan sanda mata ne suka shiga cikin gidan da sallama. "Ina Jamila take?" "Gani nan." Kwashe ta da mari 'yar sanda ta yi daidai fitowar Wasila. Da gudu ta fito ta kifa wa 'yan sandan mari. "Ke? Kika mari 'yar sanda? Hafsat, ɗauko min jakata." Ta ce, "Eh, na mare ta ɗin, ta gaya min dokar ƙasar da ya bata damar marin farar hula. A wani kundin tsarin mulkin ƙasar ne? Ita civilian ce, a ina aka baki damar haka? Daga IG ne ko daga mataimakin IG ne?" Mika mata jakar aka yi, ta ciro ID card ɗinta mai ɗauke da hotonta wanda aka rubuta Barista Wasila Isaac da Ƙayyawa. Sannan 'yar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa baki ɗaya. Ta ce, "Idan muka ce za mu yi faɗa, muna da ƙarfin ne. Bari na tuntuɓi mataimakin IG mu ji." Kiran Aman ta yi ta gaya masa, shi kuma ya kira kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi. Daga can aka kira ni station ɗin da aka turo su. Kafin awanni 3 mataimakin IG ya iso Jama'are. A ranar suka bar Jama'are domin kes ɗin daga Lagos ne. Lokacin da suka iso, abin mamaki, har an shigar da ƙarar Jamila a bisa tuhumarta da laifin kisan kai, kuma wallahi sun mata mugun da baibayi. Nan da nan ya kira Bilal ya gaya masa, shi kuma ya yi amfani da irin nasa ƙwarewar ya kira manyan 'yan majalisun da ya ba su gudunmarsa lokacin zaɓe, tare da mai girma gwamna da wasu manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan waɗanda suke tare da shi idan za su yi wani sabga suke shiga jikinsa. Tuni ya aika musu da maganar Jamila, sanin cewa idan har suka rasa tallafinsa akwai abu a ƙasa. Nan suka samu shugaban ƙasa da maganar, take aka mai da kes ɗin wani iri, tare da fitar da abin da Hanan take aikatawa. Dama akwai kes ɗin a gaban 'yan majalisu, shi ma shugaban ƙasa ya san da zancen. Kawai sai aka kuma juya kes ɗin ta wata fuska daban, inda kowa ya fara zare hannunsa saboda akwai manyan mutane a cikin hidimar Hanan. Bilal bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya nufi Rasha, inda suka yi mitin da manyansu na Koriya da kuma na Rasha. Suka janye dukkan wani abin da suke da shi da Najeriya, ita kuma Rasha ta ba su goyon bayan hakan. Musamman ta aikin tsaron sirri. Shugaban ƙasar Koriya ne da kansa ya kira shugaban ƙasa ya gaya masa sun cire hannunsa akan komai da suke haɗaka. Kuma aka kawo lauyoyi daga Koriya suka tsare kes ɗin. To sai dai me, lokaci guda aka nemi kashe lauyoyin. Abin da ya fusata Bilal ya saka aka dawo da lauyoyin kenan, ya dawo gida tare da Ruby cikin dare. Ya ce, "Adawiya, kin ce kin san muryar gayan da ya kai aikin nan ko?" Na ce, "Eh, na sani." "Ok." Daga haka muka wuce wurin da Alman yake kai mu hira. Muna shiga cikin club ɗin, tun daga nesa na hango shi, yana gani na ya fara gudu. Ɗaukar kwalbar giya na yi na jefe shi da ita, ya bugi ƙeyarsa ya faɗa a ƙasa. Na bi ɗan iska na turmushe shi, sannan na ci kwalarsa muka fita. Wuƙa na ɗauka na shiga yankar fuskarsa, ina jin wutar da take ci a zuciyata bata gama kasuwa ba. Na ce, "Wane ne ya saka ka aikin nan?" "Mr. Khalil da Hanan, sai Adamu Abbas Jikamshi, wallahi su ne." Na ce masa, "Koko nawa ne?" Ya ce, "Wallahi mu uku ne." Jansa muka yi har cikin motar da muka zo da ita, aka saka shi a boot.
Bilal ya ce, "Daga kansa ba za ki kuma shiga wani bincike ba," ya faɗa yana zama a cikin motar. Na ce, "Akan me? Mahaifiyata suka kashe fa, akan me zan ƙyale?" Ya ce, "Eh, haka na ce." Ta ce, "Ba zan ƙyale su ba." Ya ce, "Za ki ƙyale su dan dolenki," ya faɗa tare da mai da hankalinsa kan tuƙin da yake yi. Har muka isa gidan da yake aikinsa, tunda muka isa ya shiga cikin gidan bayan ya ɗauko yaron. Yana ajiye shi ya fito muka tafi. Shiru na yi masa tare da ɗauke kaina. Washe gari da kansa ya kai ni inda ya Jamila take, ta yi baƙiƙirin tsabar wahala, tunda ta gamma take kuka. Shiru muka yi haka ta yi ta kukan har sai da ya ishe ta, sannan ta buɗe baki za ta yi magana ya ce mata, "Na riƙe miki kan maciji domin ku yi wasa da bindinsa. Na baki damar da zaki yi faɗa domin kanki, amma kika watsar da damar. Ni ban ce ina son ki ba, ban kuma ce zan aure ki ba. Kawai dan fitina kika saka yar uwarki a gaba. Kin zata idanun duniya baya kanki ne? Ai already sun san dukkan abin da kike aikatawa. Tun ba je ko ina ba kin duka ƙasa kina kuka. Wani irin zafin zuciya gare ki? Mahaifiyarki ma bata huta daga jidalinki ba. Jamila, ki kwantar da hankalinki. Tunda yanzu buƙatar ki ta biya, Ammi ta rasu, ya isa haka. Bai dace ba ka saka ta a gaba kana mata irin waɗannan maganganun bayan ka san halin da take ciki. Babu ɗan da zai yi farin cikin ganin gawar iyayensa ko mummunin su kuwa. Kawai dai kaddara ce wacce ta riga fata, amma babu yadda ya Jamila za ta so a kashe Ammi da kuma kai da ya Faisal. Na san cewa na hana ta abin da take so, amma ba na jin za ta iya kashe uwar da ta kawo ta duniya. Kafin yau dawa-dawa take mu'amala kafin faruwar hatsarin shine tambayar da zaka yi mata. Na saka hannu a cikin wandon jikina na fita daga cikin ofis ɗin 'yan sandan. Kallonta yayi tare da cewa, "Kina da goyon bayanta sosai, wane ne yake tare da ke kafin faruwar hatsarin?" Kallonsa ta yi na wani lokaci kafin ta ce masa, "Ina tare da Irfan Kabir Waziri." Gyaɗa kai yayi tare da kallonta ya ce, "Kin yi wani abu ne a gabansa?" Shiru ta yi kanta a ƙasa kafin ta ce masa, "A'a, amma ya zo da maganar kamfanin JF Group ne da aka samu matsalar na'urorin tsaro. Shi ne Rahama ta kira ni." Ya ce, "Kenan ya san mun fito za mu dawo da Ammi?" "Eh," ta faɗa tana jin wani irin kuka na zuwar mata. Sakamakon shigowar wani ɗan sanda, riƙe hannunta Bilal ya yi. Ta ce, "Don Allah ka yi wani abu, tunda aka kawo ni yake son ya yi min fyaɗe, don Allah ka taimake ni," ta faɗa cikin shashshekar kuka. Kallon ɗan sandan ya yi sannan ya janye hannunsa yana faɗa mata cewa, "You deserve a miki faɗan ko za ki ƙara yin hankali. Ke baki da hankali, baki da kamun kai." Daga haka ya fita tare da kallon Ruby. Wayar hannunsa ya kira wani ɗan jarida ya yi masa bayanin abin da yake faruwa. Sannan ya tafi wurin motarsa suka bar ofis ɗin 'yan sandan. Bayan kamar minti 10 sai ga wasu matasa guda biyu sun shigo ofis ɗin 'yan sanda. Ɗaya yana cewa, "Ba zan yarda ba wallahi sai ka biya ni kayana. Ko kamfanin giyar ka sha wallahi sai ka bani." Mutumin yana tangaɗin ya ce, "Wato da na sha kwalba bakwai sai na afa ƙwaya tara. Kai ku kai shi wani cell ɗin." Haka suka kama shi zuwa cell lokacin ofisa yana ƙoƙarin ganin ya keta alfarmarta aka wuce da shi yana jin kukan Jamila. Bilal ne ya kira Aman yana faɗin, "Aman, ka buɗe TV kuma ka sa IG ya buɗe TV shi ma." Ya ce, "Okay." Yana kunnawa kai tsaye aka nuna yadda ɗan sandan nan yake ƙoƙarin shiga rigar Jamila kuma live ake ɗauka. Kafin ka ce mai hukumar Human Rights sun fara magana. Abin da ya cika gidan talabijin da rediyo da kuma kafar sadarwar intanet kenan. Cikin abin da bai wuce mintuna 30 ba aka rufe kes ɗinta bayan an dakatar da ɗan sandan daga aiki baki ɗaya, ita kuma aka mai da ita gida sakamakon kes ɗin da ba za a rufe kai tsaye ba. Kallon juna suka yi Bilal da Namir ya ce, "Ka san mahaifinka yana laifi hatta wannan kes ɗin da hannunsa a ciki?" "Eh, na sani, amma matsalar kana ganin zaka iya rufe shi ne da hujjar hannunka? Bayan wanda na baka kana da wani ne?" Ya ce, "Eh to, sai dai ban da tabbacin hakan zai yiwu. Ina son na maida Jamila da Wasila Koriya ne. Idan suna nan za su zama abin hari, don haka kai ma sai ka yi nesa da shi. Don ba zan yafe wa kaina ba idan wani abu ya faru da kai." Namir ya ce, "To shikenan, nagode, amma don Allah kar hukuncin yayi tsauri, ina son mahaifina sosai." Bilal ya ce, "Hakan ma ba zai faru ba," ya faɗa bayan ya juya masa baya. A cikin sati 2 kacal suka tattara dukkan wani shaidu wanda zai wanke Jamila. Kafin nan ba su yarda an yi shari'a a gaban kotu ba, an yi shi ne a sirrance. Sannan aka wanke Jamila. Aka fitar da sanarwar kama Hanan, 'yar Duwala, Adiza da na Maroko a cikin awa 24 za a gabatar da su gaban babban kotun Najeriya. Lokaci guda al'amarin ya juya wa kowa baya, sai da Bilal ya ga fitarsu baki ɗaya daga ƙasar sannan ya mai da hankalinsa kan neman Dr. Musa tare da taimakon Steven suka yi ta shiga inda aka ajiye Rabi'a. Sun yi aiki kamar me, amma aikin nasu kawai bincike ne, ba sa magana da junansu saboda kowannensu yana ganin shine ya dace da Rabi'a.
A can garin Maraɗi kuwa, kallon Junaina Hajiya Amun ta yi tana tsaye tana kallon waje, kasancewar tana barandar bayan ne. Dafa kafaɗarta ta yi ta juya tana kallonta. "Mama," ta faɗa tare da share ƙwalla. "Adawi ko?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Wallahi ban sani ba, amma Allah zai kawo miki ita." Sallama suka ji an yi, "Ummi, Abba yana kiranki." Muhammad ne ya faɗa hakan, mai sunan baban Amun. "Oke," ta faɗa tare da fita. Kallon Junaina ya yi ƙasa-ƙasa sannan ya ɗauke kansa. "Jiya da na ce kar na kuma ganin ki da Aliyu baki ji ba ko? Wallahi sai na yi mugun saɓa miki," ya faɗa mata bayan ya taho gabanta. Ta ce, "Ya Muhammad, dan Allah ka daina, ba na son abin da kake min." Wani banzan kallo ya watsa mata. Sannan ya fita yana murmushi. Ya lura tsoro ne ya ci karanta, amma da wata 'yar bala'in ce da tuni ta ƙwaci kanta. Sauke idanuwanta ta yi ƙasa tana jin wani irin ƙwalla na zubo mata. A ƙasa kuwa zama Hajiya Mun ta yi tana kallon sa kafin ta ce masa, "Yallaɓai, ya batun?" Ya ce, "Za ki fara isata da magana ko abinci baki ba wa ɗan tsohon mutum ba ko?" Miƙewa ta yi ta shiga shirya masa abinci, sannan ta zauna yana ci suna hira har ya gama, sannan ya shiga bata labarin sakamakon binciken da ya yi a Najeriya. Ya ce, "Na tafi har Jigawa inda na samu labarin mahaifin Junaina, sai dai abin da na samu ya ɗaure min kai. Domin dai ba su kashe shi ba, sai dai na samu wani yaro da yake bincike akan Rabi'a shekaru 5 baya ya sake samun ɗaukarsa, inda nake da yaƙinin ya tafi da shi." Cikin zaƙuwa Amun ta ce, "Waye yaron?" "Eh to, na ji suna kiransa Steven don sun ce ba musulmi ba ne, amma ya tafi da shi, duk inda yake insha Allah yana cikin kwanciyar hankali. Sannan na yi ƙoƙarin neman yaron ta hanyar intanet ban samu ba, sai dai zan kira baban Bauchi ya duba min tunda na fahimci Allah ya masa baiwa kan kwamfuta." Gyaɗa kai ta yi tare da miƙewa tana faɗin, "Ai ka san babana sai du'a'i, wai yana son Junaina, amma sai bata wahala yake yi, bai da aiki sai faɗa da tsawa, don Allah ka yi masa magana. Kawai dan ya ganta da Abba ne fa shine yake wannan ɗacin ran." "To, ai ba laifinsa ba ne. Ke ma ba dan na kai zuciyata nesa ba, menene baki yi min ba? Har rashin darajar da kika yi min, kawai dai ina haƙuri ne. Amma ban da haka, wane ne yana ji yana gani zai ƙyale ki?" Wata katuwar harara na yi masa, ina cewa, "Kai fa har a shago baka bar ni ba, wallahi babu irin muguntar da ka yi min ba," ta faɗa tana tura baki. Ya ce, "Aikin kenan, ba a girma sai na jiki, zauna yanzu ki ga jika ta zo miki." Ta ce, "Allah ya shirye ka," ya ce, "Amin." A can Kano kuwa, Bompai Police Headquarter, Mika wa na Maroko hotunan yara yayi tare da cewa, "Ba na zo ka ɓata min lokaci ba ne, ina yaran nan suke? Idan na cire Altina da Rabi'atu, ina sauran yaran?" Sun koyar da kai yayi kafin ya ce masa, "Sauran 'yan matan wasu suna ƙasashen waje, wasu na nan Tafa kamar dai Altine." "Ok, sannan ba iya Rabi'atu aka fitar daga Daƙayyawa ba, akwai wasu, to suna ina?" Shiru yayi kafin ya ce, "Ka tambayi Hajiya 'yar Duwala." "Ok, ya maganar Dr. Musa?" "Shekaru 5 da suka wuce an samu labarin ya tsere daga inda muka ajiye shi, iyalinsa ma ba sa nan domin an ce ya same su." Rufe fayil ɗin yayi yana kallon mataimakin kwamishina, kasancewar daga ofis ɗin IG aka ba su binciken. "Na gode sosai yallaɓai, na gode da haɗin kan da kuka bani, sannan idan da hali a tura su kai tsaye Abuja can a yi shari'ar." "Ok sir." Yana gama abin da zai yi ya fito. "Mr. Jikamshi, yanzu na samu saƙon nan daga Nijar akan 'yar Dr. Musa, kuma dama ina son na gaya maka Dr. Musa yana hannuna, yanzu haka yana garin Gombe a can asibitin Dr. Hayat Abdulwahab Modibbo." "Tun yaushe?" "Kamar shekara 5 kenan." "Good job," ya faɗa masa bayan ya wuce abansa. Haka suka yi ta bincike har suka dawo Jigawa, inda suka tafi har da Ƙayyawa. Nan ma binciken suka yi tare da samun goyon bayan hukumar kare haƙƙin ɗan adam. Haka aka yi ta artaba a kan yaransa da suka fita, ƙofar gidan Baba Halliru suka nufa. Yana zaune a ƙofar gidan sai haukansa yake yi, idan ya yi surutun sai ya kama gabansa ya riƙe gamgam yana wasu irin maganganu. "Wannan ƙanin baban sa da wuya ne, wannan shine karo na uku da nake ganin sa bayan na faɗaɗa bincike na." Ya faɗa tare da jan motar suna barin ƙofar gidan. Wayar Steven ne ya yi ƙara, ya duba. Troublemaker. "Hello, Sabrina. Ka samu ƙawata kuwa?" "Eh, na same ta wata 3 da suka wuce. Wani abu ne?" "Kai Uncle Steven, shine ba za ka bani ita mu gaisa ba?" "Kin ga Sabrina ba ta ƙasar, zan turo miki namba ɗinta na Korea." "Yauwa, na gode sosai." Ta kashe wayar. "Wace ce?" Bilal ya tambaye shi. "Ƙawarta ce, lokacin da kawuna suka yi adopting ɗinta suka saba da ita sosai. ‘Yar Dr. Hayat Abdulwahab Modibbo ce." "Ok, na gane, amma me yasa baka koma gidanku ba?" Kallon Bilal ya ce, "Akwai matuƙar damuwa a ce uwar da ta san zafin haihuwa ita ce za ta sayar da ɗan wani. Ka san yadda abin yake?"
Ta damu da ni amma bata damu da ɗan wani ba. Ka san yadda nake ji kuwa? Ya ce, to yaya za a yi? Iyaye ne sun wuce gaban komai. Ka yi ƙoƙarin ganin ka gyara tsakaninku. Ba mu da na biyunsa a duniya kwata-kwata. Steven ya ce, ok, na gode. Bayan sun gama hirar ne kowa ya dawo da sabon rashin darajarsa, wato share juna da suke yi. A can Busan kuwa da ke Koriya, riƙe nake da Didat yana neman abincinsa. Kallon Umma na yi, na ga hankalinta kwance tana haɗawa Rahama abinci. Na ce, Umma, wai ya Rahama ba za ta fito ta bashi abincin ba ne? Na ga sai rigima yake yi. Eh, kin san tana fama da babansa ne, bari ta gama ta fito ko, ta faɗa tana kallon yaron tana masa wasa. A can ɗakin kuwa majinyacin ne na niƙe da matarsa, duk da ɗanyen goyon da take da shi bai hana Faisal zaƙewa ba, domin sosai ya yi missing ɗin matarsa. Sosai Umma take gyara ta, kuma ta lura Faisal bai da haƙuri ta wannan ɓangaren. Shi yasa take sake haɗa mata wasu abinciccikan masu kyau na gyaran jiki, musamman abincin gargajiya na asalin albarkatun tsirrai. Hakika haɗin ba ƙaramin al'amari ba ne, domin har taɓa mace yake yi na fitar hankali, domin yana gyara mace sosai da sosai. Can waje na fita na samu yayi Jamila zaune ta yi shiru tana kallon tsuntsayen cikin garden ɗin. Zama na yi kusa da ita ina kallon wasu tsuntsaye, na ce mata, "Yayi Jamila." Goge kwallar ta cika mata idanu ta yi. Na ce, "Menene yasa kika fita daga cikin mu?" "Babu," ta bani amsa a taƙaice. "To me ke damun ki?" "Babu." "Kin san inda matsalar take?" Juyawa ta yi tana kallo na. Na ce, "Matsalar da aka samu, kina da son kai kuma zuciyarki a rufe take, da abu da take zaki fahimci da rayuwa take. Ko da kaddarar ki ta same ki, makantar da ke ta yi ya hana ki kallon gaban ki. Ki yi haƙuri na faɗa miki magana mara daɗi. A ƙasashen da suka ci gaba ba a barin masu irin matsalar ku su kaɗai. Sai an yi musu treatment na musamman domin samun irin wannan yanayin. Tun zuwan mu na samu yuna da maganar, saboda haka zai kai ki ganin likita next week." Ta ce, "Rabi'atu, ba ni da lafiya ne?" Miƙewa na yi tare da zuba hannuna a cikin aljihun wandona ina murmushin gefen baki, sannan na ce mata, "Eh to, ba sosai ba. Zan tafi." Ta kuma riƙe hannuna ta ce, "Don Allah fa." Zama na kuma yi a gefenta tare da riƙe hannunta na ce, "Kina fama da matsalar raunin tunani wanda ya affecting ɗin imaninki. Kin ga na yi cutar phobia, amma kafin nan sai da Abba Musa ya yi min jinyarsa wanda take sa manta komai. Na sha wahala a hannun Gwaggwalami. Amma daga baya na ji sauƙi sosai ta hanyar samun kulawa daga mama. Ban sha magani ba, amma na samu farin cikin da ya dace. Ke kuma baki samu treatment ɗin da ya dace ba, amma kin samu kulawar da ake buƙata. Ina kewar Ammi sosai, amma ta fi buƙatar addu'a sama da komai. Idan za ki mai da hankali akan ganin likita da amfani da shawarar da za a baki, za ki samu lafiya sosai, yaya Jamila." Kuka take yi sosai, miƙewa na yi na bar wurinta, na fita daga mansion ɗin na nufi waje, inda na samu wani wurin shaƙatawa na zauna, na kifa kaina na fashe da kuka. Kuka nake yi sosai saboda yanzu ne nake kukan mutuwar Amina. Na yi kuka kamar raina zai fita. Tun ƙarfe 3 nake wurin, sai ƙarfe 5 na tashi. A hankali na koma gida, ina shiga cikin gidan na hango kowa a waje. "Lafiya? Ina kika je?" Murmushi na tare da cewa na fita waje ne. "Auta, kuka kika yi?" Murmushi na tare da nufar Umma. Na ce, "Ban yi kuka ba." Ta ce, "Ai baki iya ƙarya ba, kin yi kuka, ga idanuwanki nan sun gaya mana. Ki yi haƙuri, komai yayi farko yana da ƙarshe, kin ji?" Nan suka sa na gaba tare da kiran yayi Jamila. Muka saka ta a tsakiya ana ta hira. Idan suna hira kawai kallon su nake yi, amma baki ɗaya tausayin kaina nake yi. Ƙoƙarin danne kukana nake yi sosai. Ina ɗaukar Didat na sake sakin wani irin shashshekar kukan tare da rungume yaron. Ina jin kamar na dawo da komai baya yadda zan gyara kusancina da Amina. Dukkaninsu sai da suka yi ta kuka saboda sun san dalilin kukana. Daga ranar da na fita na bar gida ban kuma samun kwanciyar hankali ba. Kullum ina guje-guje, ina nan ina can. Daga ƙarshe na dawo, amma babu mahaifiyar da na yi ta gudun zuwa gare ta. A ɓangaren su Bilal kuwa, kasa magana Irfan yayi yana kallon Bilal. Bilal ya ce, "Ban san me na yi maka ba ka tsane ni, amma Allah ya gani ina matuƙar mutunta mahaifiyarka. Duk da na san tana da abubuwan da ba su dace ba, sannan ina da wani hujjar da zan saka a kama ta, amma ban yi ba. Menene matsalar ka da mu ne? Ban gane ba," Irfan ya tambaya yana kallon sa. "Yanzu zaka gane, hatsarin da aka yi har surukar Faisal ta rasu, akwai hannunka a cikin hatsarin ko?" Wani irin zaro ido yayi tare da kallon Bilal. "Na zata ƙiyayyar mu iya fatar baki ce, ban san ka tsane ni har haka ba. Ban da saka hannu a cikin hatsarin wallahi. Ta yaya zan yarda da kai bayan kai ka fara sanar da asibiti labarin mutuwar Hana? Sannan ranar da za a kashe mu ni ba kai ne ka kira ni.
Ranar da aka kashe Biyodin kai ne ka turo min saƙo, sannan kuma ranar da za a kashe mahaifina da na Faisal kai ne ka turo min saƙon cewa ina kallon ana shirin zub da jini. Irfan Kabir Waziri, menene nufinka da rayuwata ne? Ajiyar zuciya Irfan ya sauke tare da kallon Bilal, sannan ya ce masa, Alhaji Kabir Waziri haifaffen garin Yobe ne, kasancewarsa ya fito daga masarautar Fika. Sai ya kasance mutum ne mai matuƙar kyautata mu'amalarsa ga al'umma. Mahaifiyata ba ita ce Hajiya Murja ba, domin ina da yayyu da ƙanne kafin su Suhaima, amma sun rasu. Ba ina gaya maka haka ba ne don kawai na wanke kaina, sai dai zan gaya maka kuskuren da mahaifina ya yi tare da mahaifinka. Mahaifina babban ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa, mutum ne da a lokacin da yake raye gidanmu kamar gidan biki yake, saboda yadda ake yawan zuwa gidanmu. Mahaifiyata ta rasu wurin haihuwar ƙanina, shi ma kuma ya rasu. Hajiya Shuwa, wacce ake kira da Murjanatu, 'yar ƙasar Chad ce. A yadda mahaifina ya fara neman aurenta, an gaya masa mutuwarsa zai aura, domin ba su cika barin mazansu ba. Sukan kashe mazajensu ne saboda dukiya, shi kuma ya ƙi ya je ya auro ta. Farkon zuwanta babu matsalar komai, sai dai kuma wata 2 da zuwanta gidan babban yayanmu ya rasu. Satinsa 5 wacce take bin sa ita ma ta rasu. Mun kasance mu biyar ne har da ƙannena biyu. Duk sai da suka rasu ya rage sarani kaɗai. Ni kuma abin da ya sa ban mutu ba saboda kwanana yana gaba ne. Haka na rayu cikin kaɗaici da kewar 'yan uwana. A lokacin ne Hajiya Murjanatu ta fara haihuwa, mace ta haifa, don haka ta yi baƙin ciki sosai. Ana haka muka dawo Abuja saboda babanmu ya samu ɗan majalisa. Bayan wasu shekaru sai gashi ta kuma haihuwar mace. Ƙiri-ƙiri ta nuna ba ta son 'yar, mahaifinmu ya karɓi 'yar hannu bibbiyu. Tun daga nan ta dawo da tunaninta kaina, inda ta tattara dukkan wata soyayyar duniya ta ɗora a kaina. A hankali al'amuran babanmu yake gaba tare da samun ci gaba na ban mamaki. Ana haka ta fara fita Dubai sayayya. Abin ya yi mugun kawo rashin zaman lafiya a tsakaninsu da babanmu, domin ya ce yana sauke haƙƙinsa ba za ta fara yin kasuwanci ba. Ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, na dawo daga makaranta kenan na ji tana cewa a gama da shi, ba shi da amfani. Ɗaki na shiga ina ta zarya, na kasa zaune na kasa tsaye. Muna cikin wannan yanayin aka kawo mana gawar babana. Shiru Bilal yayi yana kallon Irfan, sannan ya ce masa, kuma kana ji kana gani aka kashe ‘yan uwanka da mahaifinku? To, kamar haka shine lokacin da na yi ta gaya maka magana a duk haɗuwarmu. Hajiya Shuwa tana da ƙanin Hilal, shine yake mata aikin kashe-kashen da ake yi a cikin mansion ɗinka. Hilal shaiɗani ne domin kamar aljani yake, ko lokacin da ta haɗu da mahaifinka na so gaya maka ka yi a hankali da mahaifin naka, amma baka saurare ni ba, burinka kawai abin da yake gabanka. To me yasa baka gaya min haka ba? Bilal ya faɗa a tsawace. Kana taya matarka kishi, ba za ka yarda ba. Kana jin haushi na, ba za ka yarda ba. Sannan ka san yadda kaɗaici yake? Ka koma ka tambayi Rabi'a menene kaɗaitaka, ya faɗa bayan ya miƙe tsaye. Mahaifiyarka ma ta tsallake rijiya da baya ne, amma burinsa su kashe ta. Sannan babu wanda ya kawo Hajiya Shuwa cikin familin ku sai Alhaji Abdulkadir Abbas Jikamshi. Domin dama can abokin sharholiyarta ne, batun hatsarin nan kuwa. Datse kiranta aka yi, wanda da za ka tambayi Rabi'atu za ta iya bincika maka dukkanin abin da ya faru. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi